Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Abulkairi. To sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan littafi na Abulkairi ya kunsa. Abulkairi babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaji Hayat Sunusi da matarsa Barista Dibiza Khadija Yunusa Ubale, kamar yadda kuka sani a littafin labarin Dibiza. Mazaunan Kano ne kuma har yanzu din suna cikin Kano da zama. Yanzu haka suna da yara biyar da suka haifa. Abulkairi shine ɗansu na farko mai sunan mahaifin Barista Dibiza, wato Yunusa. Lokacin da aka haife shi, time ɗin Barista Dibiza tana shirin shiga biyu ne. Hakan yasa tun daga kanta suka jinkirta da haihuwar har sai da ta kammala karatunta. Sannan ta sake ɗaukan wani cikin. Lokacin Abulkairu na da shekaru 7 a duniya. Sannan aka haifi kanwarsa, yarinyar ta ci sunan kakar Alhaji Hayatu, wato Goggo Zainab. Sai dai basu ɓoye mata sunanta ba, da zai suke kiranta. A cewar Goggo, gwara a kira ta kwaranta da sunanta yafi. Allah da ikonsa kuma an haifi Zai da watanni 5 goggon ta rasu. Sosai mutuwar ya girgiza ahalinsu, duk da kasancewar ta tsohuwa sosai dai goggo mace ce mai tsananin kirki da daɗin zama. Musamman ma Alhaji Hayat ya fi jin mutuwar ta fiye da kowa, saboda duk a cikin jikokinta ta fi ƙaunarsa, kuma sun fi shakuwa matuƙa. Bayan Zai, Barista Dibiza da yanzu suke kiranta Mami, ta sake haihuwar ɗa namiji, sai dai bai zo da rai ba tun sanda aka haife sa. Daga shi kuma sai da Zai ta yi shekaru 3 da watanni kafin ta sake haihuwar Fatima. Suna kiranta da Batul, kasancewar sunan kanwar Mami ne kuma sunan kishiyar mahaifiyar Alhaji Hayat ne Falmata. Daga Batul kuma sai Sunusu mai sunan mahaifin Alhaji Hayat, suna kiransa Amir, sai kuma Auta Maryam wacce ta sunan maman Barista Dibiza, suna ce mata Baby. Sai dai kasancewar Barista Dibiza tana ce mata Autana, shi yasa gaba ɗaya gidan hakan suke kiranta. Ya fi kama bakinsa akan Baby ɗin. Yanzu haka Zai ta yi aure watanni 10 kenan, sai dai bata haihu ba, amma dai tana da ciki yanzu haka. Waɗannan su ne iyalan gidan Alhaji Hayat Abba. Ku biyo mu a sannu domin jin rayuwar Abulkairu da iyalan gidansu. Limsassun idanuwansa da suka cike tab da barci ya ware su a kanta. Tana kwance gefensa, hannunta ɗaya saman ƙirjinsa da babu riga. Barci ita ma take shararawa wanda ya yi wa fuskanta kyau sosai. Idanu kawai ya zuba mata cike da takaicin ganin ta kusa da shi. Sake ware idanuwansa da suka sauya kala zuwa ja yayi. Ya mayar da su kan hannunta da ke ƙirjinsa. Dogon saki ya ja kafin ya saka hannayensa biyu ya riƙo hannun nata ya sauke kan jikinsa ya yarfar da shi.
Wanda hakan sai da ya sa ta ji zafi sosai cikin barcinta. Babu shiri ta farka tana zara idanu ba tare da ta motsa ba. Shi kuwa tuni ya ma sauka akan gadon yana gyara rigar zuwa jikinsa tare da ɓame battles ɗin gaban rigar da suke a buɗe gaba ɗaya. Kallonsa kawai take yi tana karantar yanayinsa. Sai da ta gama ƙare masa kallo har ya gama abin da yake yi, ya zari makullai zai fice ba tare da ya sake kallon ko inda take ba. Ai kamar kiftawar ido ta dira daga kan gadon ta sha gabansa da sauri, har da saka hannu tana kare sa alamun ba zai wuce ba. Sauke idanuwan sai a kanta cikin ɓacin rai da ya nuna a fuskansa, sai dai bai iya ce mata komai ba illa kallonta da yake yi yana sake haɗa rai. Ita kuma ya tsana kyakkyawar fuskar ta ta yi. Kafin ta kafa masa manyan idanuwanta ta ce, wai ina zaka je ne ka bar ni bayan ka san me ya kawo ni wajenka? Bi babu inda zaka je wallahi, sai mun tsayar da maganar mu. Tunda ka ki ɗaukar wayata to na biyo ka. Sai kuma ta ja numfashi tana ci gaba da faɗin, wallahi idan har baka yarda da buƙata ta ba bi, na rantse da Allah zan nemi mafita kamar yadda na faɗa maka. Ka san kuma ni ɗin ina da waɗanda suke jira na in kai musu kai. Ziya ya faɗa da ƙarfi cikin tsananin ɓacin rai da ya ninka wanda yake ciki. Lokaci ɗaya farar fuskarsa ta sauya kala ta yi jajir. Haka ma jijiyoyin kansa sosai suka fito raɗau. Yar siririyar dariya ta saki tana kallon yadda gaba ɗaya ya sauya lokaci ɗaya. Hakan kuma sosai ya faranta mata don ta fi son ya yi zuciya ya yi ra'ayinta. Cikin yatsuna ta ce, kar ka yi min tsawa bi, ka san ba zan ɗauka ba, kuma ka bar tunanin ba zan iya rabuwa da kai ba ne. Wallahi akan haka sai mu raba hanya. Damtsan hannunta da ya damƙe ƙam shi ya hana ta karasa maganarta, domin sosai zafin ya shige ta. Matso da fuskarsa a kusa da nata yana huci.
Idanuwansa sun sake yin jajir fiye da na da. Cikin amon muryarsa mai haɗe da fushi ya ce, "Wallahi kin ji na rantse miki. Idan har kika ba mu wani damar riƙe hannunki ba shiga jikinki ba ma, wallahi wallahi sai kin yi da na sani. Da na sani a rayuwarki. Ba zan hana ki rabuwa da ni ba, sannan ba zan hana ki aikata duk abin da kike so ba. Fine, ki aikata, kin ji ko?" Ya ƙara maganar da girgiza ta yana ware mata jajayen idanuwansa. Sai kuma ya janye ta daga gabansa ya nufi ƙofa da sauri ya fice.
Duk da ba wani jan ta yi ba, sai da ta faɗi ƙasa saboda rashin ƙwarin jiki. Ƙofan ta bi da kallo cike da tsoro a ranta, babu shakka ta san kishin da yake mata zai iya aikata komi. Idan ta ce komi tana nufin komi zai iya yi a kanta. Sai dai kuma ba ta tunanin za ta nuna tsoro ko gajiyawa da bukatanta, domin ba za ta zauna da shi ba, baya biya mata bukatanta ba, sannan kuma ya hana ta zuwa inda za a biya mata. Tabbas za ta ci gaba da tunzura sa don ganin ta cimma burinta. Ita ma miƙewa ta yi ta zura takalman ta, sannan ta ɗaure lanta ta rataya a kafaɗa ta fice da sauri. Motan sai ya gangarar da ita gefen titi, babu abin da zuciyarsa ke yi sai suya. Iska kawai yake faman fesarwa daga bakinsa yana riƙe da stiyarin motar. Ya rasa me ke masa daɗi a lokacin, saboda kalamanta daga jiya zuwa yau sai kai komo suke masa a rai. Hannu ya saka ya soma hargitsa gashin kansa cike da tsagwaron kishi da ke cinsa. Sai kuma ya kwantar da kansa jikin kujerun yana lamshe kyawawan idanuwansa. Ya jima a haka bai ɗago ba illa numfashi da yake saukewa. Yana faman cije leɓe, daga ƙarshe kuma ya yi wa motar ki ya fige ta da gudu ya yi gida. Gateman na buɗe masa gate ɗin gidan ya kutsa motar ciki, a parking space ya ja burki yana kashe motar. Sai dai bai yi yunƙurin fitowa ba, illa ma gyara zamansa da yi yana dafa kansa. Eyeglasses ɗin fuskar ta ta sake gyara masa zama akan cikakkiyar kamulalliyar farar fuskarsa. Murmushi yalwata a fuskarta take kallon tana magana. "Ba na son ku je ku zauna a can har in kira waya. Idan kuwa kuka bari na aikata hakan, to ni da ku ne. Don kun san ba zan sake barin ku zuwa ba." Da sauri Batul ta dafa gwiwoyinta har da rankwafo da kanta tana faɗin, "Wallahi mami ba za mu daɗe ba. Idan muka je ma mu ma gaishe ta, muna gaishe ta da jiki za mu dawo." Jinjina kanta mami ta yi kafin ta maida idanuwanta akan Maimuna ta ce, "Je ki kira min Aƙilan, zan ba ta saƙo ne." Da sauri Maimuna ta tashi ta fice daga ɗakin momi. Da gudu ta nufi hanyar falon, ta buɗe ƙofar fita tana shirin saka kai waje, ta ji ta yi karo da mutum. Kafin ya tabbatar da wanda suka ci karon sai ji ta yi an janye ta da ƙarfi an yi wurgi da ita gefe. Ai babu shiri ta saki siririyar ƙara jin ta faɗa a saman hannunta. Da sauri ta ɗago kanta tana bin sa da kallo, idanuwanta cike fal da hawaye. Shi kuwa bai ma bi ta kanta ba, ya taka ya shige, fuskar sa a ɗaure ta kamar bai taɓa dariya ba. Bata daina kallon sa ba har ya shige ɗakin mami, sai ta ja majina tana matsa idanuwanta, hawaye ciki suka samu damar zubowa. Jiki babu ƙwari ta tashi ta fice don kiran Aƙilu direban su. Tura kofan yayi da sallama ciki ciki. Mami da Batul suka amsa mishi, dukkan su suna juyawa ga kofan. Da sauri Batul ta miƙe ta nufi kofan tana mishi sannu da zuwa. Bai amsa ta ba, ita kuma ta fice abinta. Takowa ya zauna akan kujerun da ke cikin ɗakin. Hakan yasa yake fuskantar mami da ke zaune gefen gadonta tana kallon sa. "Babana lafiya kuwa?" ya tambaye shi cike da kulawa saboda sauyawan da ta gani a tattare da shi. Sakin fuskar sa yi sosai yana ƙoƙarin daidaita kansa. Cikin ƙwalalo murmushi ya ce da ita, "Mami, lafiya ƙalau, me kika gani?" Hakan ya sa ta saki murmushi wanda ya zame mata ɗabi'a ko da yaushe. Fuskar ta a sake yake cike da annurin fara'a. Sake tsare sa da idanu ta yi. "Babana, kana son ɓoye min halin da kake ciki ko? Jiya haka ka wani da ɓacin rai, yanzu ma gashi ka dawo a yanayin. Amma kana son ɓoye min, me yasa?" Sosa kansa ya cike da basarwa ya ce, "Mami, babu komi fa, ki yarda da ni. Idan da akwai, ke ce ta farko da zan sanar mawa." Mami ta murmusa cike da ƙaunar ɗan nata, shi dai daban yake cikin 'ya'yanta. Ko da yaushe a zurfin ciki yake, idan har abu ba yayi tsamari ba ne, baya iya fitowa fili ya sanar musu. Su da suke iyayensa, ya dinga kumbiya kumbiya da shi kenan a ransa. Sai dai wuni yana cikin kunci da bacin rai, wanda hakan ya jawo ba kasafai zaka ga yana shiga cikin jama'a yana walwala ba. "Mami, har yanzu Abba bai dawo ba ne?" Maganarsa ta katse mata guntun tunaninta. "Bai dawo ba, lafiya dai ko? In ce dai ba wani abun kasa mo za ka bashi shi kaɗai ba ka hana ni." Na yi maganar cike da barkwanci. Hakan ya saka shi sakin yalwataccen murmushin da ya fito da jerin haƙoransa. Sanyi ta ji a ranta ganin ya ɗan saki ransa fiye da ɗazu ɗin.
Hakan ya sa ta ci gaba da jinsa da hirin tsokana don dai ta dawo mishi da walwalarsa. Shi ya sa sau tari ya fi ƙaunar kasancewar ta kusa da shi fiye da kowa a duniyar nan. Tabbas uwa daban ce, a duk sanda yake cikin matsala ita ke fara gane damuwarsa fiye da kowa da ke gidan. Shi yasa yake tsananin ƙaunar mahaifiyar shi fiye da komi da kowa da ke cikin duniya. Ko da Maimuna ta dawo kiran Akili direba, zamanta ta yi a falo ba tare da ta yi yunƙurin komawa cikin ɗakin mamin ba. Tana zaman ita ma Batul ta fito ta zauna gefenta tana tambayar shin ta kira Akilin. Kafin ma ta bata amsa, Akili ya shigo yana baza idanuwa cikin falon, hannunsa ɗaya riƙe da asuwakin da ya cire daga bakinsa ya ƙaraso cikin falo. Ya zube ƙasa yana faman washe baki tare da yi wa Batul kirarin da ya saba. Ita ko nan ta biye masa suna kwasan dariyan Akilin. Daga ita har Maimuna, kasancewar sun fi sabawa da Batul ɗin, kullum suna cikin surutu da junansu. Ita kuma Maimuna ko da yaushe dama na ta ido ne idan suna yi, sai kuma ta dara idan abin ya bata dariya, idan kuma sun sako ta sai ta tsunmiya baki. Da yake ita ɗin ba mai yawan surutu ba ne, ba ta da hayaniya ko kaɗan. Lokacin ne Mami da Abulkairi suka fito daga ɗaki. Kai tsaye Abulkairi hanyar ɗakin su ya wuce, ko kallon inda suke bai yi ba. Mami ne ta ƙaraso cikin falon ta zauna tana amsa gaisuwar Aƙilin, sannan ta kalli Maimuna ta ce, "Maimuna, tashi ki haɗa wa yayanku abinci sai ki kai masa." Amsa mata ta yi da to, tana miƙewa tsaye ta kalli Batul tana mata alama da ido ta biyo ta. Maƙe kafaɗa Batul tai tana mata dariya ƙasa ƙasa. Sai Maimunan ta madaidaita fuska ta soma tafiya har da haɗa hannayenta biyu alamun roƙo. Amma ƙiri-ƙiri Batul ta ƙi motsawa, sai ma gwalo da ta bi ta da shi. Babu yanda ta iya, haka ta nufi kicin jiki a sanye. Ta san halin yayan nasu, yanzu abu kaɗan za ka yi masa kuskure ya ci ubanka. Bare ma shi da ya tsane ta fiye da kowa da ke gidan, ko kaɗan bata san me yasa baya ƙaunar ganin ta. Shi yasa ba ta son ma a aike ta wajen sa bare ta yi kuskuren abin da zai haɗa su. Ita mami tuni ta mai da hankalinta kan Akili tana bashi sako, sai kuma ta jiyo tana kallon Batul ɗin ta ce, "Ke ba za ki je ki shirya ba ne kin zauna? Ai kuwa idan abban ku ya dawo ya hana ku fita babu ruwana. Ki zauna kasa kunne kina ji na, kar ki tashi ki wuce." Da sauri Batul ɗin ta tashi ta yi hanyar ɗakinsa tana faɗin, "Wallahi mami ni ban ma ji me kuke cewa ba." Ita mami bata tanka ta ba, ta mayar da hankalinta ga Akili tana sallamansa. Lokacin ne Maimuna ta fito daga kicin riƙe da faranti a hannunta, kanta tsaye ta nufi ɗakin Abul Kairi. Ta soma nokin a bakin ƙofar, sai dai har ta gaji babu amsa. Dole ta haƙura ta tura ƙofar ta shiga da sallama. Yana zaune a bakin gadonsa, idanuwansa kafa akan ƙofar, ashe duk yana jin nokin ɗin ba ta ki amsawa. Shi yasa tana shigowa idanuwan su suka haɗe cikin na juna. Saurin sadda kanta ƙasa ta gabanta na matsanancin faɗuwa. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ta haɗa idanu da shi saboda kwarjinin da yake mata. Shi kaɗai ne mutumin da idan suka haɗa idanu da shi take jin daban a cikin rayuwarta. Tana shiga wani yanayi da har yanzu ta kasa fassara shi. Jiki a sanye ta karaso cikin ɗakin. Ta nufi gefensa inda center table ke ijiye gaban gadon da yake zaune a kai ta ijiye farantin, muryar tana ɗan rawa ta soma gaishe shi. Tare da son isar da saƙon abincin daga mami, amma kuma ko cikanki bai ce mata ba. Don haka ta juya da niyyar ficewa ba tare da ta kalle sa ba, sai jin saukar da kakkiyar muryarsa ta yi yana faɗin, "Ke ina zaki je da wani dogon goshinki a nan wajen? Wa kika bari ya zuba miki?" Saurin juyowa ta yi kanta a ƙasa ta duka ta soma zuba masa abincin a cikin plate, sai da ta gama sannan ta zuba masa coke cikin cup, tunda ta san yana so sosai, kuma ko ta tafi zai iya dawo da ita, shi yasa ta yi gwanintan zuba masa kar ta yi laifi. Miƙewa ta yi da zumar tafiya, sai ji ta yi an riƙe ta. Da sauri ta juyo, domin a tunaninta shine saɓanin tunaninta, ashe ƙasar riganta ne ya makale a jikin center table ɗin. Shi ko kallon inda take ma bai yi ba, duk da kuwa yana ganin abin da ke faruwa. Jiki na rawa ta ja rigarta da sauri, wanda hakan ya ja center table ɗin kwaf ɗin da ke kai yayi tambal tambal ya zuba saman kafet ɗin gaba ɗaya. Kasancewar dama a baki bakin tebul ɗin ta ijiye. "Inna lillahi," ta faɗa a matuƙar firgice, tana kai hannayenta duka kan bakinta ta rufe tare da zaro idanuwanta kan shi, jikinta na rawa. Zuba mata idanu kawai yayi, fuskarsa a murtuke kamar bai taɓa sanin wani fara'a ba. Hakan ne ya sake tsorata ta, ta duke ƙasa da sauri. Bakinta na rawa ta soma bashi haƙuri, sai dai kamar tana yi da dutse, duk da ko bai cire idanuwansa a kanta ba. Kwaf ɗin ta ɗauke daga ƙasa ta ijiye saman tebul ɗin, ta miƙe da sauri don zuwa ɗauko abin gogewa.
Tun kafin ya nutse a cikin kafet ɗin. Miƙewa ya da sauri ya saka mata kafa, sai jin ta yi ƙasa tim a rubda ciki. Hakan ya sa ta bugu sosai har ta buge haɓanta. Duk da Allah ya so ta kafet ɗin ɗakin mai taushi ne, amma sai da ta ji zafi sosai wanda ya sa ta saki ƙara mai haɗe da kuka. Shi kuwa tuni ya koma mazauninsa tamkar ba shi ne ya aika aikan nan ba. Sai ma ɗauke kai da yayi yana faɗin, "Idan na ƙirga biyu baki bayyana a gabana ba, wallahi sai na fitar miki da haƙora." Babu shiri ta yunƙura ta tashi ta rarrafo gabansa tana ci gaba da kukanta har da ƙara balon. "Rufe bakin!" ya taka mata tsawa da faɗin haka. Da sauri ta saka hannunta ta kama bakinta tana rantsa idanu, jikinta na mazari. Kallonta kawai yake yi yana nazartar ta, sai ya ja dogon tsaki cike da takaicin abin da ya tuna yana cewa, "Tashi ki je toilet ki ɗauko abin mopping ki gyara min wajen. Shashashar yarinya." Still jikinta na rawa ta tashi ta bi umarnin abin da ya ce mata. Shi kuwa kwanciya yana lamshe idanuwansa. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki a wannan lokacin. Har yanzu ya kasa samun natsuwa a zuciyarsa. Ya san halin Ziyasar, ya kuma san me za ta iya aikatawa, tunda ba hankali ne da ita ba. Dole ya nemo mafita. Fushi ba nasa ba ne yanzu. Shawarar da zuciyarsa ta bashi da shi zai yi amfani. Har Maimuna ta gama gyara wajen bai ma sani ba, sai buɗe idanu ya hangi bayanta ta buɗe ƙofa ta fice. Tsaki ya ja cike da tsanar yarinyar. Shi fa gaskiya baya tunanin zai iya rayuwa da wannan tatsitsiyar yarinyar. Kallonta kawai yake yi tamkar wata munafuka, saboda kullum a shiru-shiru take, irin su ne sumi-sumi ka kasau macijin ƙaiƙayi. Tashi yayi ya gyara zaman sa ya soma cin abincinsa. Ko da ta fita babu mami a falon, don haka ta tsaya ta share hawayenta da suke kwaranya saman fuskarta. Ɗakinsa ta wuce kanta tsaye. Tana shiga Batul da ke zaune gefen gadonta har ta riga ta gama shiryawa ma, ta miƙe da sauri ta nufo ta tana tambayan ta, "Lafiya kika daɗe baki dawo ba?" Dukar da kanta ƙasa Maimuna ta hawayen da ta tsayar da su, don dole sai gasu sun soma kwaranya. Dama kiris take jira a yi mata magana, sai ta soma gunjin kuka. Hankalin Batul a tashi, ta riko ta tana sake tambayanta ko wani abin ya yi mata, don ita ma ta riga da ta san halin yayansa akwai mugunta. Ganin ta kasa yin magana sai ta hau share mata hawayen tana ba ta haƙuri. "Ki yi haƙuri yar uwa, kin san halin yayan namu mugunta ne fal a cikinsa. Haka nan za mu riga haƙuri har Allah ya kawo ƙarshen zaman mu tare. Ya haƙuri kin ji, ki daina kuka." Shashshekar kuka take yi tana saka hannu ita ma tana share hawayen nata da suka ki tsayawa. Ba tare da ta ce uffan ba sai ajiyan zuciya da take faman sarkewa. Hannunta Batul ta riko cike da tausayinta ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji, yanzu mu je ki sauya kayan ki mu tafi." Babu musu Maimuna ta nufi wajen gadon inda Batul ɗin har ta fito mata kayan da za ta saka irin nata. Da ta ji ta shiru bata dawo ba, saka kayan ta yi riga da siket na atamfa. Fuskar ta kawai ta gyara ta saka hijab ɗin ta kalar na Batul ɗin suka fito. Sai da suka je ɗakin mami suka ce mata sun tafi kafin suka fito. Direba ya ɗauke su suka bar gidan. Gidan su Juwairiya kawar su wacce suka school tare za su je, mahaifiyarta ba ta da lafiya, shine suka yi mata alƙawarin zuwa duba ta. Suna fita babu daɗewa su masu Amir da Baby suka dawo daga school. School bus ɗinsu ta ijiye su a bakin gate. Sanda Ziyada ta fito daga gidan gonar Abul Kairi, ita ma kai tsaye gidansu ta nufa, tana yin hon mai gadi ya wangale mata gate ɗin ta shige ciki. Bayan ta fito daga cikin motar ta rufe ta nufa ciki. Momin tana falon ƙasa tana kallo ta shigo ba tare da ta yi sallama ba, sai ma kwaɗa mahaifiyar nata kira da take faman yi. "Kai, wannan kira haka dauta kamar zaki bani wani abun, lafiya dai?" Ƙarasowa ta ta zauna kusa da ita tana shigewa jikinta tamkar wata ƙaramar yarinya. Sai dai tsaban sangartar ta da aka yi ne yasa ba ta shakkar shigewa jikin iyayen nata ko a gaban waye kuwa. Shagwaba ta soma mata tana korafin yunwa take ji. Momi shafa kanta tai tana faɗin, "Banda abin ki dauta, don kina jin yunwa sai ki zo kina min kiran mafarauta. Ai sai ki saka na ji tsoro wallahi idan zan yi tunanin wani abin aka yi miki." Dariya Ziyada ta kyalkyale da shi tana cewa, "Kai momi, ke dai kin cika tsoro." Murmushi kawai momin ta kana ta soma kwaɗa kiran mai aikin su, tana zuwa ta bata umarnin ta kawo mu Ziyada abincinta. Amsa mata ta ta juya da sauri don cika umarninta. Babu jama'a ta dawo da abincinta kawo mata, sannan ta je ta ɗauko mata drinks a fridge ta ijiye mata ta juya. Abincin Ziyada take ci suna hira da momi har sanda ta gama ta miƙe tana mi cewa momi, "Sai wai yaushe daɗi zai dawo ne? Na matsi ya dawo wallahi kusa ina da maganar da za mu yi. Mun yi waya da shi yanzu zuwa ƙarfe 8 ya ce zai shigo." Momi ta bata amsa da faɗin haka. "Okay, bari in je in ɗan yi wanka momi, zafi nake ji."
To agwagwa sarkin wanka. Buga kafa ta so mai tana mata shagwaba wai dan ta ce mata agwagwa. Sai da momin ta lallaba ta kafin ta wuce sama inda ɗakin ta yake. Tana shiga wankan ta so mai ta sauya kayanta zuwa farar t-shirt dogo har gwiwarta, sai ta saka leggings kalar ruwan ƙasa. Ko ɗan kwali bata saka a kanta ba tun da dama bata saba sawa ba. Zama ta yi akan ɗaya daga cikin lintsuma-lintsuman kujerun ɗakin nata, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana faman duba wayarta. Tsaki kawai ta dinga ja saboda ganin Abulkairu bai kira ta ba. Har ta danna masa kira saboda sosai take sha'awar jin muryarsa, duk da ko yanzu suka rabu, amma ya riga da ya sabar mata da koda yaushe suna manne a waya. Sai kuma ta katse tana mai da akalar kiran ga ƙawarta Rahina. Tana jin ta amsa kwal ɗin ta gyara zamanta tana jingina bayanta a kujerun. Hello Rahi, kina gida ne? Daga can Rahina ta amsa mata tana mai faɗin, lafiya dai ta samu ne in zo? Sai da Ziyada ta saki numfashi kafin ta ce, ina buƙatar ki wallahi, akwai maganar da nake so mu yi da ke yanzu idan babu damuwa. Rahina ta ce, oke, ga nan yanzu ɗin kuwa, dama ina kwance ne ina hutawa, amma yanzu zan zo. Oke, sai kin so, Ziyada ta faɗa tana cire wayan daga kunnenta. Ajiyewa ta yi tare da kwanciya tana rufe idanuwanta. Kamar mintuna 20 sai ga Rahina ta shigo ɗakin da sallamanta. Tashi Ziyada ta yi tana kallonta tare da amsa mata. Rahina ta ƙaraso ta zauna gefenta tana faɗin, ƙawata lafiya dai? Kin ga inda idanuwanki suka yi ja, me ke faruwa ne? Bata fuska Ziyada ta yi tana shafa fuskarta, sai kuma ta cire hannun tana mai da idanuwanta kan Rahina ta ce, wallahi bi ne yake son bani matsala Rahi, na rasa ya zan yi. Ta ƙarashe maganar tana buga tagumi tamkar za ta yi kuka. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, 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 gaba za mu tashi inda muka tsaya.